النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Haka galibin masu karatu suka karanta iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati quswa. Amma al Imam Ibn Kathir da Abu Amr suka karanta iz antum bil idwati dunya wa hum bil idwati quswa. Al idwa bi kasr al ayn ko al udwa bi dammiha, ma'anar su ɗaya. Abinda ake nufi da udwa ita ce hafatul wadi, gabar fili. A ce ga wani tangamaiman fili tsakanin duwatsu guda biyu, to gabarsa ta nan gefen ana kiranta udwa, haka gabarsa ta nan gefen ana kiranta udwa. To kenan filin Badar yana da gaba guda biyu. Gabarsa ta farko ta fi kusa da Madina, ita ce al'udwatu duniya. Gabarsa ta biyu ta yi nesa ga mutumin da yake daga Madina, ita ce al'udwatul quswa. To sai Ubangiji ke tantance mana inda zaratan mummune suka tsaya kafin a fara yaƙin Badar da kuma inda kafirai suka yi gungu a gefe guda. Iz antum bil udwati dunya, ku tuna lokacin da kuke gaba makusanciya ta filin Badar wadda take dab da Madina in mutum ya taho daga Madina. Wa hum soko kafirai bil udwati al quswa, suna gaba ta nesa idan mutum ya taho daga Madina. War rakbu asfala minkum, lafazin ar-rakbu karauka, ayari na matafiya su ne ar-rakbu, mahaya raƙumi su ne ar-rakbu. Kalmar ar-rakbu jam'i ne, guda ɗaya shine rakib, wato kenan rakib ala wazni fa'il, sannan kuma ar-rakbu ala wazni fa'al. Rakbun rakib, wato kenan fa'alun fa'il, kamar ka ce sahabun sahib, kamar ka ce sayrun sa'ir, kamar ka ce safrun safir. Atimmu salatakum fa inna qaumun safrun, jam'i ne na safir matafiyi, safrun matafiya da yawa, sahabun aboki ɗaya, wato sahabun abokai ne da yawa, sahib aboki ɗaya. To haka kuma arrakbu mahaya da yawa, ana kida su cewa sun kai 40 gungun yan kasuwa wanda Abu Sufyan ke wa jagoranci, wanda sun taho daga ƙasar Sham akan hanyar su ta zuwa Makka. Ba su da inda za su bi sai sun bi ta Badar, dan a nan gurin hanyar take. Daga Sham in sun taso akan hanyar zuwa Makka sai sun bi ta Badar. Badar kuma tana tsakaninta da Madina babu nisa da yawa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji labarin tahowarsu, to sai ya ce wa sahabbai ya kamata mu shirya mu tafi mu je mu datse su a Badar, tun da nan ce hanyar da za su wuce. In sun zo sai mu tare su, mu ƙwace kayan kasuwancinsu da dukiyoyinsu da kuɗaɗen da ke wurinsu a madadin namu da aka ƙwace daga Makka lokacin da za mu fito hijira. Wannan shine abin da annabi ya tsara, sahabbai suka bi. Bayan sun fito daga Madina sai al'amari ya canja. Abu Sufyan ya ji labarin annabi ya fito shi da sahabbai. Da haka sai ya sami wani mutum ya aika wa mutanen Makka cewa ku fito ku kare ayarin ku da kasuwanci, domin kuwa annabi da sahabbai sun ji suna shirin su tare ni su ƙwace dukiyar da ke wurina. Ya tura wani mutum aka je aka faɗa wa Qurayshawa. Da aka faɗa wa Qurayshawa nan take aka yi kururuwar yaki, kowa ya fito. Aka samu ƙarfin mayaka wajen mutum 1000 suka taho. Suka taho da raƙuma, suka taho da kayan hawa, suka taho da mata da kayan kiɗa, ana musu goge, ana musu gurumi, ana zuga su, suka taho akan haka.
Lokacin da Abu Sufyan bayan ya aika sai ya rinka jin tsoron kada Qurayshawa su yi jinkirin zuwa, domin tsakaninsu da Badar kusan kilomita 300 ko da ɗoriya ma, amma tsakanin Annabi da Badar ko ya kilomita 70 ne ko nawa makamancin haka, ba nisa da yawa. Da haka idan suka yi jinkirin zuwa Annabi zai tare, sai ya canza hanyar da za ta bi da shi ta Badar. Ya yi ratse ya ɗauki wata hanya wadda tsakanin shi da filin Badar zai kai kilomita, malamai suka ce zai kai mil 6 zuwa mil 7 tsakanin shi da Badar, amma hanya ce wadda yake zagaye don ya kaucewa haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Badar, Qurayshawa sun zo, shi yana daga nan gabar da Madina take, su kuma suna daga can gabar da Makka. Abu Sufyan kuma yana daman su duka gangare kusa da inda Red Sea yake, Bahar Maliya, tekun Maliya. To shine Allah ke suranta abin, iz antum bil udwati dunya, tuna abin da ya faru lokacin da ku kuke al udwati dunya, gabar da ke kusa da Madina, wa hum bil udwati al quswa, su ku suna gabar da ke nesa da Madina. War rakbu, ayarin matafiya fatake yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, asfala minkum, suna kasa da ku can gangare, dan Badar tana kan tudu geographically, su kuma suna gangara kusa da inda teku yake, Bahar Maliya yake. Shine Allah ke suranta abin kamar gashi kana ganin sa yanzu da idanka. Sai malamai suka ce menene amfanin Alqur'ani ya bayyana mana wuraren da kowa yake cikin ƙungiyoyin nan guda uku? Annabi a gefe ɗaya shi da sahabbai, Abu Jahal a gefe ɗaya shi da Qurayshawa, Abu Sufyan a can ɗaya gefen, warrakabu asfala minkum. Menene hikimar faɗin haka? Suka ce hikimar faɗin haka, a yadda abin yake a yanzu, in za a gwabza yaki a hukunci na ganin ido na ɗan adam, babu yanda za a yi Annabi da sahabbai su samu nasara, saboda wannan al'udwatu duniya wurin rairayi ne a wajen mai zaizayewa, kana taka ce yana zamewa da kai, kaga wurin ba zai daɗin yaki ba, sawa'un a ƙasa ko akan doki ko akan raƙumi, dan za a rinka turjiya, raƙumi ya zame ko ya faɗi ko ka faɗo. Amma su da suke al'udwatul quswa kuwa, ƙasar wurin tana da ƙarfi, tana kakkamewa, ba ta zaizayewa. Gashi sun fi musulmi yawa, ga inda suka tsaya ya fi inda musulmai suka tsaya mai kyau ta fuskar kyan kasa. Sannan abin da su sahabbai suke so su kamo shine wancan ayari na kasuwanci, ya riga ya sulale ya guje musu. Warrakabu asfala minkum laysa qariban minkum, yana nesa da ku can gangare, ya riga ya sha, Abu Sufyan ya sha. Kaga a nan gurin galibi lokacin da sahabbai suka fito, sun fito ne dan su kama wannan ayari su koma gida, amma ba su fito dan ayyaki ba. Dan mayar da magana suka riƙe tsakaninsu da Annabi, yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Kaga fatan su su gamu da Abu Sufyan. To wannan sai ya nuna maka cewa lallai a ganin ido wato Qurayshawa ne za su ci nasara a wajen yaki, don sun fi yawa ta fuskar yawa, ƙasar da suka zauna ta fi, sannan ayarin kasuwancin su ya riga ya tsira, duk wannan zai ƙara ba su wani ƙwarin gwiwa na su tsaya a yaƙin. Sahabbai kuwa ba su da yawa, ba su da tanadi. Sannan lokacin ma da aka fito ka annama yusaquna ila al-maut, waɗansu ma kamar zarga musu igiya aka yi za a kai su lahira ba su shirya ba dan tsoro da firgita. To amma dan a nuna duk da waɗannan sabubba na fili da ke nuna cin nasarar kafirci akan musulunci, amma Ubangiji sai ya riƙe ɗabin musulunci ya ci nasara akan kafirci. A madadin kafirci ya ci nasara akan musulunci, sai musulunci ya ci nasara akan kafirci, saboda mai kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Ubangiji ya ce walau tawa'adtum, inda kun kulla alkawari tsakaninku da su cewa a zo a haɗu, lakhtalaftum fil mi'ad, da kun saba wa lokacin haɗuwa din, ko da kun saba wa wurin haɗuwa, domin al-mi'ad yana ɗaukar ma'anar wurin haɗuwa, yana ɗaukar ma'anar lokacin haɗuwa. Saboda ku kuna jin tsoro za a ba ku san yaki, da an yi alkawari da ku yaki za a yi, da kun saba. Su din ba kuma a firgice suke, in waɗansu daga cikin sun san yaki ne da sun saba. Amma Ubangiji ta'ala ya kaddara kuka haɗu ba tare da alkawari ba, kamar da hadisin kaɗai ke cewa fa jama'ana Allahu ala ghairi mi'ad, sai Allah haɗa mu tare da su ba tare da kullu alkawari ba, mu ba mu niyyar faɗa ba su ma haka dai aka zo aka haɗu aka yi kitibu. Walakin li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, sai dai domin Allah madaukakin sarki ya zartar da wani al'amari da ya kasance zartacce an aiwatar da shi. Ma'ana a cikin ilimin Allah na gaibu ya tabbatar Badar ta faru ta kare, yanzu kawai fassarar ce za ta zo.
Yawma yati tawiluhu din. Saboda me? Liyahlika man halaka an bayyana, domin wanda zai halaka ya halaka a bisa ga hujja. Wa yahya man hayya an bayyana, wanda zai rayu ya rayu bisa ga hujja. Lafazin alhalak a nan gurin ana nufin kafirci, kamar da lafazin alhaya kuma ana nufin imani. Wanda zai halaka ya halaka kan hujja, ma'ana kafiri da zai bijire ya tabbatar ya bijire ne bayan hujja ta bayyana gare shi cewa musulunci ne gaskiya. Mummuni kuma da zai karɓi imani ya tabbatar ya karɓi imani ne bayan hujja ta bayyana gare shi cewa musulunci shine gaskiya. Saboda me? Saboda in ba dan gaskiyar musulunci ba, yaya karamar runduna wadda ba ta da kyakkyawan tanadi da kimtsi za ta ci nasara akan babbar runduna mai tanadi da kimtsi? Ai ka san cewa lalle wannan yana gaskata maka ne faɗin Allah, wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim, wa man nasru illa min indillah inna Allah azizun. To kaga kenan li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allah la sami'un alim. Kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala sami'un mai ji ne dangane da maganganun mutane, sannan alimun kuma masani ne.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Iz yurikahum Allah fi manamika qalilan, tun lokacin da Ubangiji ke nuna maka su kafirai fi manamika a cikin barcinka qalilan suna yan kaɗan, walau arakahum kaseeran, da Ubangiji ya nuna maka yawan su yadda suke bisa ga hakika, lafashiltum, in kuma kai kaje ka faɗa wa mummune wannan labarin, lafashiltum, lalle da kun tsorata, da kun razana, wala tanaza'tum fil amri, kuma da sai kun yi jayayya cikin cewa shin mu je yaƙin nema ko mu fasa. Walakin Allah sallam, sai dai Ubangiji ta'ala ya so ya tserar da mummunai din daga wannan tsoro, kuma ya so ya tserar da su daga jayayya da kai cikin lamarin yaki. Tun da dai aka yi mai da jawabin farko, kace suka ce, kace suka ce, suka tabbatar cewa ba za ka ja da baya ba, sai suka yadda suka sallama suka fito. Wannan karewar Allah ce daga mankatar ɗinsa. Amma wato da an nuna maka hakikanin yawan su a barci, sannan ka zo ka ba su labari, to lallai da sun razana da sun firgita. Dan shine alfashalu, shine aljabanu ma abda ko aljubun ma abda, wato tsoro tare da rauni ko ragwantaka. Walakin Allah sallam innahu alimun bi zati sudur. Ubangiji ta'ala shine masani dangane da abin da ke cikin zukatan mutane. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan, tunda lokacin da Ubangiji ke nuna muku su kafirai, idh iltaqaytum yayin da kuka haɗu, qalilan suna yan kaɗan, wa yuqallilukum fi a'yunihim, ko ɗin ma ya karanta adadinku a cikin idanunsu, suna ganin ku yan kaɗan, li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Ubangiji ta'ala ya zartar da wani al'amarin da ya kasance abin aiwatarwa. Wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Wato yadda al'amarin yake, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwanta barci, da ya kwanta barci sai Allah ya nuna masa a cikin mafarki su kafirai din yan kaɗan ne. Da manzon Allah ya tashi sai ya nuna musu, ya faɗa wa sahabbai cewa ya adadin su ma baya da yawa, ai kila ma abin kamar wankin hula ne, ba zai kai mu dare ba. Sai sahabbai suka samu kwarin gwiwa, suka sami ƙarfi, suka zuciyarsu ta ɗauru kan cewa to lalle yanzu kuma ba da baya yaki za a yi, tunda ma yan kaɗan ne ai babu komai. Sannan inda suke ƙasa tana zaizayewa, sai Ubangiji ta'ala wato ainihin ya saukar musu da ruwa, sai ƙasar wajen ta kame, sai danko ta yadda in ka taka ba za ta zaizaye da kai ba. Sannan firgici da razani da suke ciki, Ubangiji ta'ala ya arzuta su da barci, shi ma sai kwantar musu da hankalinsu. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Duk asbabun nasr gaba ɗaya tawaffara Min Allah subhanahu wa ta'ala. Sababban cin nasara sai Ubangiji ta'ala ya ba su ƙasar wurin sai ƙarfi, sannan kuma suka samu barci, aka samu hutun zuciya, sannan kuma mafarkin da annabi yi, ai sun san cewa mafarkin annabawa gaske ne. Ya ce na mafarki da su yan kaɗan ne, sai kowa yadda 100% yan kaɗan ne. Saboda haka za a fita yaki kenan ba tare da an wani wahala ba. Shine liyarbuta ala qulubikum, Allah ya daure zukatansu, babu tsoro, babu firgici, babu razani. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma kafafu suka tabbata kan kasa, ba zaizayewa ba zamewa. Kaga sabubban cin nasara duk sun zo, sannan kuma ga mala'iku da aka turo musu. Kaga tawaffarat asbabun nasr. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull banan. Duka dai aka ba su sabubba na cin nasara. To amma a nan gurin Ubangiji ta'ala ya nuna wa annabi kafiran Makka cikin mafarki cewa yan kaɗan ne. Abin tambaya a nan din, su yan kaɗan din ne? Ko nake tambaya, yan kaɗan ne? Mun karanta a baya cewa adadin su ya kai nawa? Ya kai 1000. To mutum 1000 za a ce musu yan kaɗan? A irin wancan lissafi na da na sojojin da mayaka ba yan kaɗan ba ne, adadi ne mai yawa. To amma wahayin annabawa ko menene gaske ne. To shi yasa wannan sai kawo iskari, rudin ƙwaƙwalwa a wurin wani mai karatu ko a wurin wanda za a karanta masa, cewa yaya Allah zai nuna wa annabinsa abin da ba haka yake ba a ƙasa, a cikin mafarki a nuna masa kishiyarsa, suna da yawa a nuna masa su sun zama yan kaɗan. To a nan gurin mafarkin annabawa gaskiya ne, ko da sun ga wani abu yanzu a cikin mafarki da ya saba yadda kake gani, to a fili nan gaba wani abu zai zo da zai zo wanda zai fassara mafarkin abin ya zama gaske. Shine aya take wa idh yurikumuhum, ku tuna lokacin da Ubangiji ya nuna muku su, wato su kafirai din, an gane ko, idil takaitum, yayin da kuka haɗu, fi a ayunikum qalilan, suka zama yan kadan a idan ku. Kaga a nan gurin a fili bayan sahabbai sun fito suka kallo jama'ar kafirai sun suka ga sun zama yan kadan. Wannan mafarkin na annabi sai aka gaskata masa shi a ganin sahabbai, ganin ido. Ina fata an fahimta. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tambaye wani da ke gefe na, nace kai sun kai mutum 70 kuwa? Ya aka yi leka ya ce ina jin ba za su wuce mutum 100 ba, kuma dai sun wuce 70 ba za su wuce 100 ba. Yuqallilukum yurikum wa takaytum fi ayunikum qalilan. Su ma kan kafare da suka taho sai suka ga mummune sun kara zama yan kaɗan. Wa yuqallilukum fi ayunihim, wato suka mai, wato Ubangiji ya karanta adadin ku a idon su. Har Abu Jahal da ya kalle su ya hango ya hango ya ce ma Muhammadun wa ashabuhu illa akalatu jazur. Yace ai da Muhammad sahabbansa ai ba za su wuce mutanen da za su ci raƙumi ɗaya ba. Raƙumi ɗaya ko mutum nan kenan mutum 100. Sai na ganin ba su wuce mutum 100 ba. To kaga a nan gurin a ganin ido, tunda Allah mai iko ne kan komai, sai ya rage adadin su suka zama yan kaɗan a idan mummunai, kamar yadda ya rage adadin mummunai a idan kafirai suka kara zama yan kaɗan, duk da dama sun kuma sun fi yawa. Duk saboda mai liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ubangiji ta'ala ya kaddara yana son sai an gwabza, to kowa sai a bashi abin da zai samu kwarin gwiwa na a gwabza din a haɗu. Su suna ganin cewa ai sun zama yan kaɗan, bari mu zo a haɗu. Sahabbai ma suna ganin waɗancan sun zama yan kaɗan, bari a haɗu. Shine liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Dukkan al'amari makomarsa na ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله لعلكم تفلحون.
واذكروا الله كثيرا.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
نعم.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan fasbutu, idan kun haɗu da wata runduna ta kafirai a wajen yaki, fasbutu, ku tabbata. Abin nufi ku tsaya da dugaduganku, a yi duk abin da za a yi, kar ku gudu, kada ku ja da baya. Idan har mutum zai gudu, ya zanto gudu ne na canza salon yaki, na canza dabarar yaki. Amma in ba haka ba, in mutum ya gudu ya yi laifi.
Fasbutu, ku tabbata inda kuke. Sannan kuma wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah ambato mai yawa la'allakum tuflihun, domin ku samu rabota a gobe kiyama. Lafazin kaseeran suka ce asalin sana'at ne, man'ut dan an shafe shine masdar. Wazkurullaha dhikran kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah ambato mai yawa dan wato ainihin ku rabauta. Abin nufi tabbata a wajen yaki, ɗauruwar zuciya da kulluwar himma da niyya kan cewa babu gudu babu ja da baya, ɗaya ne cikin sababban nasara. Sannan abu na biyu kuma shine zikrullah, ambatan Allah. To shine waɗansu malamai suka ce me ake nufi da ambatan Allah? Waɗansu suka ce bil qalbi, wato ku rinka ambatan Allah a zuci. Waɗansu suka ce bil lisani, ambatan Allah da harshe. Waɗansu malamai suka ce a'a, aljam'u bainal qalbi wal lisan. A zuci ku rinka tuna cewa in kun samu nasara daga Allah ne, in kun sami wani tangarda kuma to shi yaso jarrabe ku. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Bakin ku kuma yana kabarbari kuna ambatan Allah din. Da zuci kuna tuna da Allah, da baki kuna ambatan Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin sabubba na cin nasara a wajen yaki. Wadhkurullaha kaseeran, kuma ambatan ma wato in za ku yi, ku yi shi da yawa. Sai malamai suka ce wannan ke nuna girman zikiri a matsayin babbar ibada take ibadoji, domin zikiri shine shugaban dukkan wata ibada da ake yi da baka, irin yadda sallah ita ce shugaba na dukkan wata ibada da ake yi da gabbai. Shi yasa da zikiri da sallah ba a yafewa mutum so ko a filin yaki ko ana cikin yaƙin, ballantana kuma a halin zaman gida. Tunda kaga akwai sallar tsoro da Ubangiji ta'ala ya siffanta yadda za a yi, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'ak wa li'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu ila akhir al-aya. Kaga za a yi. Sannan kuma ga abin nan, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ma'ana ko ana cikin yaki sai an yi sallah, ko da ba a samu sukunin ayi ruku'i ba, ko da an kasa yin sujada, ko da an kasa fuskantar alqibla, ana yin yaƙin, ana harbe harbe, amma ana sallah. Za ka kwatanta a cikin zuciyarka, ka yi kabbara Allahu akbar, ka yi karatun Fatiha, ka yi kwanto, ka yi jaciki, duk ana cikin sallah din. Ana cikin yaki, kana harbi, Allahu akbar, kana kaddara ka yi ruku'i. Bayan ka gama sami Allahu liman hamida, duk fa aure ɗaya kake fa, ko a kwance, ko a ɓoye, ko a ƙarƙashin kwalbati, ko a ƙarƙashin wata itaciya, ka kurta sanan ka fito sanan, duk ana, ko ka fuskanci alƙibla ko baka fuskanci alƙibla ba. To kaga wannan sallah kenan ba a yafe ta ko ana cikin yaki. To haka zikiri ma, idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ko ambaci Allah ambato mai yawa, wato ainihin dan ku rabauta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga Salim ibn Nadr maula Umar ibn Ubaidillah wa kana katiban lahu. Kataba ilayhi Abdullah ibn Ubay Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhuma fa qara'atuhu inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha, a ɗaya daga cikin waɗansu kwanaki da ya haɗu da abokanan adawa a wajen yaƙi, in tabara hatta malaka shams, bayan an fita filin yaƙi sai manzon Allah ya jira har sai da rana ta bar tsakiya. To kaga kenan yana daga cikin ladabin yaƙi ko jihadi in an fita rana ta take ba a fara yaƙi ba to kar a fara, sai fa in kun fara da safe ne har rana ta take, wannan ba yadda kuka iya, in ba su suka janye ba ku ba za ku janye ba. To amma ba ku riga kuka fara ba rana ta tana dab da zuwa tsakiya, to ba za a fara ba har sai rana ta bar tsakiya. Da rana ta bar tsakiya sun maqaba fil nasi khatiban, sai annabi ya tashi yake wa sojoji huɗu ba. Qala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al adu, ku daina gurin Allah hada ku da abokanan adawa, ku daina wannan gurin. Wa sallallahu al afiya, ku nemi Allah waraka, ku nemi Allah tsira. Fa idza laqitumuhum, amma in kun ci karo da su, fasbiru, to ku yi haƙuri, kar ku gudu, ku tsaya ku daure. Wa'lamu anna aljannata tahta zilal as-suyuf, ku sani cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi. Eh, a nan aljanna take ƙarƙashin inuwar takobi, duk wanda takobi ke masa inuwa to yana dab da ƙofar aljanna kenan. Sun qala, sannan annabi ya ce Allahumma munzil alkitab, ya Allah ya mai saukar da littafi, wa mujri sahab, Ya mai gudanar da girgije, wa hazimal Ahzab, ya mai rinjayar ƙungiyoyin kafirai, ihzimhum, ka rinjaye su, wansurna alaihim, ka taimake mu akan su. Sai malamai suka fassara wannan ɗaya daga cikin zikirai din kenan. An gane ko? Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wannan baya hana kabarbari, kai kabbara, wancan yayi kabbara, sai ko musulmai ku samu kwarin gwiwa, ko kuwa sai ga tsoro ya shiga cikin zuciyarsu a sakamakon ambatan Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanazu. Ubangiji ta Allah ce wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa la tanazu, kada ku yi jayayya da rigima da juna. Zai iya wa ku yi abin da ake kira al-ikhtilaf, sabanin fahimta. In yi fahimta da ta saba wa taka, ka yi fahimta da ta saba ta, wannan sunnar Allah ne cikin halittarsa. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Ko a gida ɗaya ka samu yara biyar, uwa ɗaya uba ɗaya, ka kawo ya duka kala biyar, sai kaga kowa ya ɗauki wani launi sabanin wanda sauran ƴan uwansa suka ɗauka. Haka halittar ɗan adam take. Halittar mu a bambance take, wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mai yawan fushi, wani mai dauriya, wani mai kyauta, wani marowaci. Ba ɗaya muke ba, ba bai ɗaya muke ba. Allah ya bambanta mu. A ce a iya yin saɓani wajen fahimta, amma abin da aka hana shine at-tanazu. Menene at-tanazu? At-tanazu shine mutum ya fifita buƙatar sa ta shi kadai akan buƙatar addini. Wato tunda ka ja na ja, buri na kawai sai na ci nasara akan ka, ba zan janye ba ko da ya bayyana a gare ni kuskure nake yi. To wannan ya zama tanazu. Burin ka shine sai ka ci nasara a kaina, ba ka son ɗaliban ka su ga wallanka, ko da ka gano ƙaryarka da kuskuren ka kana ganin sai ka cije akan haka. Wannan shine at-tanazu. In gano ƙaryata da gajiyawa ta in kafe akan haka, wannan shine at-tanazu. Wato mutum ya fifita ra'ayinsa akan ra'ayin sauran, ya tsarkake fahimtarsa akan fahimtar sauran, wannan shine at-tanazu. Wala tanazu. Dai idan kun yi haka fatafshalu, za ku sami karaya. Lafazin al-fashal a larabci shine al-jubn, tsoro. To me ke kawo tsoro? Rashin yawa ko ragwanci shi ke kawo tsoro. To wato duk lokacin da kuka zanto masu jayayya da junanku, to hakan zai bayi zuwa ga ragwancinku, domin in kuna da yawa kuna da ƙarfi, in kuka rabu to kowane ɗaya na fatan rashin nasara ga ɗan uwansa. Sai ku ga aikin da abokanan adawar ku za su yi shine kuke musu a madadin su. Fatan ka ga an wayi gari babu ne, kana ganin cewa hakan shi zai baka hutu, shi zai baka sararawa. Wannan buƙatar ta cikin zuciyarka kayi tarayya kai da abokanan adawar musulunci, Yahudu da Nasara. Fatan ka a waye gari babu wani, kai ina ma ka karwa ne, ina ma kai ta'addanci ga wani, wanda ka tabbatar yana furta kalmar shahada. To amma kuma wannan shine fatan ka. Menene bambancin ka da wanda baya musulunci yake irin wannan mummunan fatan ga wani? Idan ya zanto haka shine fatan ka game da ni, ni kuma hakan shine fata na game da kai, wato mu duka gaba ɗaya mun taru mun rauna da kanmu, sai zanto abokanan adawa mu ƙara ce za su. Shine wala tanaza'u fatafshalu. Sannan kuma wa tazhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya tafi, a daina jin turiyar ku gaba ɗaya. Lafazin ar-rih ana nufin ƙarfi. Malamai sun fasara cewa tazhaba quwwatukum, wadanda suka ce wa tazhaba dawlatukum, dama da kuke da ita ta kafuwa a ban kasa sai ta kau a sakamakon at-tanazu, dan kun yi tanazu ya tsakaninku. Wannan ku haka ya faru hatta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin Uhud. Ubangiji ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu in tahsunahum bi idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Allah ya gaskata muku alkawarin sa a karan fari, amma hatta idza fashiltum, har sai da rauni ya same ku, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya, wannan na son ya fifita ra'ayinsa akan na wannan, wannan na son fifita ra'ayinsa akan wannan. Wani ya fahimci abin da yake kai ƙarya ne, kuskure ne, amma ya kiyarda. Wani ya dai rantsi da Allah akan ƙarya dan kawai cin wata buƙatar ta tashi shi kadai ko shi da wani nashi. To lokacin da za ku samu kanku a irin wannan hali, dole ku samu karya da tangarda. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka samu karaya, Allah ya ce da sahabbai wa tanaza'tum, kuka yi jayayya fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba bayan an nuna muku abin da dama shi kuke so, wato ganima kenan. Da haka dai ya ƴan uwa, Hakikanin ladubban da ke cikin waɗannan ayoyi suna buƙatar ladubbantuwa da su don cin nasara.